Za mu fassara aya ta 102 a wannan rana insha Allah ta suratul Baqara. Wattaba'u ma tatlu shayatin.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
ولقد علموا.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Kuma Yahudawa sun riƙe abin da shaidanu suke ba da labarinsa game da mulkin Annabi Suleiman. In aka ce wattaba'u ma tatlu, ma tatlu laysat bi ma'ana ma taqra, lakinnahu min tilawa yatlu bi ma'ana tattabi'uhu, ay ma tattabi'uhu shayatin wa ta'khudhu bihi ala mulki Suleiman. Abin da shaidanu suke riƙewa na labari game da mulkin Annabi Suleiman. Ala mulki Suleiman bi ma'ana fi ahdi Suleiman alaihi salam. Yahudawa sun riƙe abin da shaidanu suke bayarwa na labari game da mulkin Annabi Suleiman alaihi salam. Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman bai kafurta ba, walakin na shayatin kafaru, sai dai shaidanu su suka kafirce. Me yasa suka kafirce? Yu'allimuna an-nasa sihira, saboda suna koyarwa mutane sihiri. Wa ma unzila ala al-malakaini, wa ma hadhihi al-jumla ma'tufa ala qawlihi wattaba'u ma tatlu shayatin, bima'ana wattaba'u ma unzila ala al-malakaini. Har ilau dai shaidanu sun riƙe abin da aka saukar wa mala'iku guda biyu bi Babila, wasu mala'iku guda biyu da aka saukar da su a Babil, masu suna Haruta wa Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin, su waɗannan mala'iku ba su karantar da wani hatta ya kula face sun kwaɓe shi sun ce masa inna ma nahnu fitnatun, mu fa jarabawa ce zuwa mu duniya. Ikhtibarun linnasi, zuwa mu duniya jarabawa ce game da imanin mutane. Fala takfur, don haka kar ka kafurta. Fa yata'allamuna minhuma, sai suna koya daga wajen mala'ikun nan ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, sihirin da suke raba tsakanin mutum da matansa. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, kuma su ba su cutar da kowa ta sihiri sai da yardan Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, suna koyon abin da ke cutar da su baya amfana su. Wa laqad alimu, kuma hakika su sani, Yahudawa sun sani, laman ishtarahu, duk wanda ya sai sihiri, malahu fil akhirati min khalaq, a lahira ba shi da wani rabo.
Sun san haka saboda mala'ikun ma suna gaya musu, inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Domin haka duk wanda ya sayi sihiri to ya tabbata kenan a kiyama ba shi da rabo a wajen Allah. Wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum, kuma tir da abin da suka saya ma rayukansu, law kanu ya'lamuna, da dai sun kasance suna sane. Wannan aya tana da tsawo, sannan akwai darussa masu ɗimbin yawa a cikinta. Ta ƙunshi darasi mai yawa muhimmai da ya kamata musulmai su sani. Darasi na farko da muke samu game da wannan aya shine Allah yana ba mu labarin halin Yahudawa a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yahudawa da suka yi zamani da manzon Allah, a maimakon su karɓi littafin Ƙur'ani, littafin Allah, sai suka yi watsi da littafin Allah, suka yi riko da sihiri. Maimakon su riƙe littafin Allah sai suka koma riko da sihiri. Yahudawan da suka yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda daga cikin Yahudawan nan akwai Labidu bin al-Asam. Labidu bin al-Asam wanda ya yi wa manzon Allah sihiri. Tabbas an yi wa Annabi Muhammad sihiri, kuma sihirin ya kama shi. Wajibi ne musulmi ya yarda da wannan, saboda hadisi ya inganta a kai. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 5776, yana Sahihu Muslim hadisi na 2189. Mun ma gabatar da tafsirin Suratul Falaki da kuma Suratul Nasi. A wannan tafsiri da muka yi mun yi bayanin sihiri da aka yi wa manzon Allah. Wanda ya yi wa annabi sihiri ba Yahude ne, Labidu bin al-Asam. Don haka Yahudawa maimakon su riƙe Ƙur'ani ko su ma yi riko da littafin Attaura, sai suka koma riko da sihiri. Abinda ayan nan take tabbatar da mana kenan, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Sun ki bin maganar Allah, sun koma riƙon abin da shaidanu suke faɗa game da mulkin Annabi Suleiman alaihi salam. Darasi na biyu, wannan aya tana tabbatar mana cewa sihiri tabbas abu ne mai aukuwa. Wajibi ne musulmi ya yarda cewa sihiri yana aukuwa. Wato sihiri yana aukuwa, sai dai bayi da tasiri sai da izinin Allah. Domin ayan nan tana tabbatar mana lalle akwai sihiri. Illa dai kawai Allah ya ce wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Su masihirta ba sa iya cutar da wani ta sihirinsu sai da izinin Allah. Kun ga akwai sihirin. Don haka wajibi ne ka yadda akwai sihiri. Me yasa? Saboda Allah ya tabbatar akwai sihiri a Qur'ani a ayoyi masu yawa. Tabbas sihiri na aukuwa, amma sai dai bai tasiri sai da yardan Allah. Darasi na uku, ayan nan tana tabbatar mana cewa sihiri dai aiki ne na mutanen banza, mutanen kirki ba su yin sa. Wannan aya tana karantar da mu cewa duk inda aka samu sihiri to tabbas kana samu mutumin banza ke yin sa. Me yasa? Cewa fa Allah ya yi wa taba'u ma tatlu shayatinu, sun koma bin abin da shedanu ke riko da shi, shedanu suke riko da sihiri. Don haka ashe sihiri aiki ne na mutanen banza, mutumin kirki baya yin sa. Darasi na huɗu, wannan aya tana tabbatar mana ashe sihiri abu ne da ɗaɗɗe. Tun zamanin Annabi Suleiman alaihi salam akwai shi. Har ma Yahudawa na ba da labarin cewa ai abin da ya riƙe mulkin Annabi Suleiman alaihi salam kenan, shine Allah ya ƙaryata su. Ba sihiri ne ya riƙe mulkin Annabi Suleiman ba. Don haka sihiri abu ne wanda yake da ɗaɗɗe a duniyan nan, ba yau aka fara shi ba, ba jiya ba. Darasi na biyar, wannan aya tana karantar da mu cewa koyon sihiri, mutum ya je ya koyi sihiri, Ko ya karantar da sihiri wani nau'i ne na kafirci, kuma kafircin ma mai girma. Ku lura da abin da Allah ya faɗa a cikin ayan, ya ce walakin na shayatin kafaru wa ma kafara Suleiman. Annabi Suleiman bai kafirta ba. Suwa suka kafirta? Walakin na shayatin kafaru. Me yasa suka kafurta? Allah ya fasara dalili, yu'allimuna an-nasa sihira, domin suna koyawa mutane sihiri. Kun ga ashe duk mai karantar da sihiri menene matsayinsa? Kafiri ne. Allah da kansa ya faɗa, bayi buƙatan wani tawili. Wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. Limaza kafaru? Yu'allimuna an-nasa sihira, saboda suna koya wa mutane sihiri, don haka sun zama kafirai. Don haka sihiri babban laifi ne, mu mai da hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka shi a cikin almubikati, zunuban da suke nutsar da mutum a cikin wutan jahannama. Hadisin da yake Gayatul Maram, riwayar Abdullah bin Mas'ud, hadisi na 290: man ata kahinan aw sahiran fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Annabi ya ce duk wanda ya tafi gurin boka ko mai tsafi, shine mai sihiri. Duk musulmin da ya je gun boka ko ya je gun mai sihiri ya faɗi wata magana ya gaskanta, da wannan mutumin ya kafurta da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saukar masa. Me aka saukar manzon Allah? Qur'ani. An saukar manzon Allah musulunci. To duk wanda ya gaskanta maganar boka ko maganar mai sihiri, Annabi ya ce ya kafurta da saƙon da ya zo da shi. Riwayar Imran bin Hussein tana Gayatul Maram, hadisi na 289: laysa minna man tatayyara aw tutayyara lahu aw takahhana aw tukihina lahu aw sahara aw suhira lahu wa man aqada uqda. Manzon Allah ya ce bai tare da mu duk wanda ya ɗayan hudun nan, da wanda ya yi camfi, da wanda aka masa camfi, in ma kai kai camfin ko an ma camfi, ko kuwa kai bokanci ko aka maka bokanci, au sahara ko mutum ya yi sihiri, au suhira lahu ko aka masa sihiri. Annabi ya ce wa man aqada uqdatan, da duk wanda ya kulla wani kulli da nufin tsatsuba yayi tofi a jikinsa, wannan bai tare da ni, in ji manzon Allah. Kun ga Annabi duk dai yana tafi da kalmar da ta zo a Qur'ani ne, wa ma kafara Suleiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira, cewa duk mai koyar da mutane, mai koyawa mutane sihiri kafiri ne. Haka ya tabbata a Qur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad. Allah shi kare mu. Abu na shida da wannan aya take karantar da mu shine Allah yakan sauwaƙe sababi na saɓo. Wato Allah yakan sauwaƙe sababi na saɓo, yadda mutum zai saɓa masa sai a sauƙaƙe hanyar. Maimakon Allah ya ƙuntata hanyar saɓa mishi, sai ya sauwaƙe ta, kamar yadda Allah ya sauwaƙe hanya ta shiriya, haka kuma Allah ya sauwaƙe hanya ta ɓata, saboda ya baka cikakkiyar dama kai ɗan adam a duniya, wadda kaga dama ka zaɓa. Ku lura da wannan. Don haka musamman Allah ya saukar da mala'iku biyu saboda su karantar da sihiri. Yadda Allah ya saukar da annabawa su karantar da shiriya, ku gane, saboda wadda ya ga dama ya bi shiriyar ko, to bari a karantar kuma da sihiri don wadda yake son bata ita magata. Wajibi ne ka yadda da wannan. Shine aqida ta sunna, aqidan sahabban Annabi Muhammad. Allah ya sauwaƙe hanyar bata. Na'am, in Allah ya yi nufi, jama'ar musulmi, duniyar nan ba a samun kafiri mutum guda. Amma kada hakumanta, tun farko Allah ya yi nufin akwai wuta, akwai kuma aljanna. Shi idan bai sauwaƙe hanyar bata ba, ya za a yi a samu ‘yan wuta? Eh? Don haka sai aka sauƙaƙe hanya ta shiriya, aka kuma sauƙaƙe hanyar ɓata. Ɗan adam yanda ya ga dama sai ya zaɓa. Allah shi samu zaɓi na kirki. Abu na bakwai da aya na take karantar da mu, wajibi ne duk sa'ilin da kake tafi da wani abu wanda ya zama cikinsa akwai ruɗani, wajibi ne ka yi wa mutane bayani. Wanda akan haka malamai suke cewa ko tallan kaya kake, idan kayan nan akwai wata illa a jiki, to duk wanda ya zo zai sai kayan nan fa dole ka gaya masa. Ko da ƙosai ne, A wannan kosai na jiya ne, wannan ko na yau, sai aka hautsuna, to an yi cuta. Dan ta yiwu wanda ya zo sayan kosai shi na yau yake so, bai son na jiya. Amma in ya taho ka ce to wannan na jiya ne, wannan na yau ne, wanda kaga dama sai ka ɗauka. Haka mala'ikun nan suke yi. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Wanda ya zo zai koyi sihiri sai su ce to wannan fa aiki da kake gani hadari ne, wanda ya koye shi zai kafurta, ka yarda? Yi shikenan. Allah shi samu gane. Darasi na 8, wannan aya tana karantar da mu cewa sihiri nau'uka ne. Sihiri ba iri ɗaya ba ne, iri-iri ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce daga cikin nau'ukan sihiri akwai wanda yake ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, akwai wanda matsafa suke iya raba tsakanin mutum da matansa. Akwai nau'in sihiri da ake iya kashe aure da shi. Wannan aya ta tabbatar mana da wannan. Wanda malamai suke cewa iri biyu ne. Akwai wanda ake kiransa as-sarfu. As-sarfu shine sihirin da za a hada a raba tsakani, a raba tsakanin ma'aura. Sannan akwai wanda suke kiransa al'atafu. Al'atafu ko shine da Hausa ake cewa beni zaizai. Maimakon a raba auren sai a haɗa auren da gaske, an kafe auren ko an kafe mijin ko an kafe matan, bai iya zama ba matansa. Duk inda ya tafi sai ya yi maganar matansa, hankalinsa yana gida. Wannan shi ake cewa al'atafu. Sihiri na nan iri-iri, duk Allah ya tabbatar mana yana aukuwa, kuma gashi nan ayar Qur'ani ne. Wannan aya tana tabbatar mana cewa babban laifi ne mutum ya kashe aure. Domin Allah da ya tashi ba da misali da irin sihiri da Yahudawa ke koya, sai ya misilta da sihirin kashe aure. A ƙarshe ke cewa wa ya ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Ashe kun ga kashe aure babban laifi ne a addinin musulunci, wanda ko babu shakka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, hadisin Jabir bin Abdullah, hadisi na Sahihu Muslim, hadisi na 2813, wanda Annabi ke cewa inna iblisa ya ba'u arshahu alal ma. Iblis yana ɗora al'arshinsa akan ruwa, kujeran mulkinsa. Thumma yab'athu sarayahu, sannan ya taro sojojinsa ya tura su yaƙi idan gari ya waye. Shedan fa'adnahum minhu manzilatan, manzon Allah ya ce wanda yafi kusa da shedan daga cikin sojojinsa, daga cikin rundunonin da ya tura su tafi yaƙi in gari ya waye, domin yana tura sojojinsa, wannan ya gabas, wannan yamma, wannan kudu, wannan arewa. Ka san ba shedani guda ke hallaka mutane ba, yana da sojojinsa waɗanda yake watsawa duniya. To idan sun tafi, manzon Allah ya ce daga cikin shedanun nan waɗanda Iblis ya aika su ɓatar da mutane, wanda ya fi kusa da shedan, wanda ya fi kusa da shi Iblis, wanda ya fi samun babban mukami, shine a azamuhum fitna, shine wanda fitinarsa ta fi girma, in ji manzon Allah. In ya ba su aiki da safe, can da daddare in sun dawo, to kaifa wa ka ɓatare cewa ne, kaifawa ne, kaifawa ne, to wanda zai samu girma, zai samu babban matsayi a wannan rana shine wanda fitinarsa ta fi girma, in ji manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Muslim. Yaji'u ahaduhum fa yaqulu fa'altu kaza wa kaza. Manzon Allah ya ce idan sun dawo, wannan ya ce to da na tafi ni ga abin da na yi, ga abin da na yi. Fa yaqulu, sai shaytan ya ce ma sana'ata shay'an, baka yi komai ba, ba ni guri. Kaifa me kai tun daga safe har yamma? Thumma yaji'u ahaduhum, sai wannan ya taho ya ce ma taraktuhu, wani kan ban bar shi ba, na dinga zuga shi hatta farraktu bainahu wa baina imrati, sai da na raba tsakanin shi da matansa, ban rabu da gidan ba sai da na kashe auren. Yau ka ji aikin da na yi. Habba fa yudnihi minhu, sai ya ce matso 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 matso, ka ji dan ƙwarai. Fa yaqulu ni'ma anta, ma dalla, kaga babba. Sai aka bashi babban girma, yayi aiki, fitinarsa ta yi girma. Kun ga ashe kashe aure babban abu ne.
Hadisi yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2175. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha. Duk wanda ya zuga mace ta rabu da mijinta, manzon Allah ya ce wannan mutum baya tare da mu. Kun ga ashe babban aiki ne. Don haka yasa Allah ya ba da misalin sa a cikin wannan aya ta Suratul Baqara. Raba aure babban zunubi ne, Allah shi kare mu. Shi yasa komai tsananin saɓani ba a cewa wani rabu da matanka. Domin nashi ka ji baka ji nashi ba, nata ba, kuma tsakanin miji da mata sai Allah. Duk inda ya kai ga daɗin baki ya ce ma ainihin wannan fitinanniya nake tare da ita, ka ce to a dai haƙuri, baka san nata ba, nashi yake gaya maka. Waye san tsakaninsu? Sai Allah. Komai tsananin hali ka ce a dai haƙuri, a dai zauna. Domin raba aure aiki ne na shaidan. Manzon Allah ya ce duk wanda ya zuga mace aurenta ya mutu, wannan bai tare da mu. Allah shi kare mu. Abu na 10 da muke fahimta game da wannan aya, Allah ya tabbatar mana a cikinta cewa sihiri bai tasiri sai da yardan Allah. Domin ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Sihiri baya tasiri sai da yardan Allah. Domin haka in mutum ya dogara ga Allah to sihiri bai masa komi. Abinda aya take gwada mana kenan. Ba sai ka nemi kariya ba game da masihirta, in dai kai tawakkali ga Allah. Man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah ya isar masa. Domin duk irin tsananin sihirin su bai tasiri sai da izinin Allah. Yace wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. To duk wanda ko ya dogara ga Allah sihiri bai tasiri a jikinsa. To sannan wannan aya tana tabbatar mana shi sihiri baki ɗaya cikinsa babu amfani. Ka san akwai wanda ke tunanin bayyowa musulmi ya rayu ko mutum ya rayu a duniyan nan sai da sihiri. To ayan nan tana tabbatar mana sihiri gaba ɗaya cikinsa ba alheri. Domin Allah ya ce wa ya ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Sun je suna koyon abin da yake cutar da su ba zai kuma taɓa amfanar su ba. Kun ga ya gwada muku sihiri cikinsa babu alheri kwata-kwata. Don haka ba za ka taɓa jin wani annabin Allah da ya kori sihiri ba, ko wani waliyi, ko wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mai addini baya kusantar sihiri, domin sihiri aiki ne na shaidanu. Da Allah ke cewa wala yuflihu sahiru haisu ata. Shi matsafi bai cin nasara ta duk inda ya zo masihiri. Abu na 11 da muke fahimta game da wannan aya, duk mutumin da yake sihiri a lahira ba shi da rabo. Duk mai sihiri, ayan nan tana tabbatar mana cewa a lahira ba shi da rabo. Allah ya ce walaqad alimu laman ishtarahu. Yahudawa sun sani duk wanda ya sayi sihiri, malahu fil akhirati min khalaq. A ranar kiyama wannan mutum ba shi da rabo a wajen Allah. Malamai suke cewa ba ma wai Yahudawa ba, waɗannan mala'iku biyu da Allah ya saukar, alimu zalika min qaulil malakaini, kafin su karantar da sihiri sai sun ce inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ashe kaga in ka yarda ka koya, to kana koyan abu ne da sanin cewa a kiyama fa baka da rabo, domin an kwabe ka tun kafin ka karance shi. Sannan abu na 12, Allah yana sakawa mutum gwargwadon aikinsa. Me yasa mai sihiri a kiyama ba shi da rabo? Saboda bai ba wa Allah rabo na zuciyarsa ba a duniya. Dan duk mutumin da zai iya tashi ya je gurin boka ya ce ya masa wani abu, wannan zuciyar ya amshe ta daga wajen Allah baki ɗaya, bai ba ma Allah rabo ba ko da kaɗan na zuciyarsa. Wato kamar ya ɗauke tauhidinsa ne daga wajen Allah ya kawo ta gun boka. Ya nuna cewa bayi da buƙatan komai a lahira, saboda haka a lahira ko ba zai samu komai ɗin ba. Aljaza'u min jinsil amal, Allah shi kare mu. Sannan abu na 13, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aibanta Yahudawa a cikin wannan aya. Yana nuna cewa maimakon ku da aka kawo muku Qur'ani ku karɓa, sai kuka koma kuma riko da sihiri.
Sai Allah ya ce wala bi'sa ma sharu bihi anfusihim, kai tir da abin da Yahudawa suka saya ma rayukansu, ga Qur'ani ku ki karɓa, ku koma kuna riko da sihiri. To duk wanda ya koyi da su shi ma fa yana tare da wannan aibu da Allah maɗaukaki ya nuna yana tare da Yahudawa. Na 14, wannan aya tana tabbatar mana cewa ilimi kashi biyu ne. Akwai ilimi mai amfani, akwai kuma ilimin da yake cutarwa, wanda sihiri nau'i ne na ilimin da yake cutar da ɗan adam, bai amfanarsa. Ilimi suna ne ya tara, don haka yasa zaka samu kowa ma ana ce mar malam, boka a kira shi malam, mai wa'azi a kira shi malam. Ta ya ake bambantawa? Ta aikinsu. Ashe ilimi yana zama mai amfani kuma yana zama mai cutarwa. Kun ga Allah ya ce walaƙad alimu, sun sani, tunda sun sani ba su bi ba fa. Duk wanda ya sani bai yi amfani da iliminsa ba ya zama jahili. Shi yasa a ƙarshen ayan sai Allah ya ce wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun, ina ma da sun sani. Kaga farkon magana fa aka ce sun sani, amma a ƙarshen ayan aka ce ina ma da sun sani. Ashe duk mai ilimin da bai aiki da iliminsa ba yana zama me? Ya zama jahili. Don haka mutumin da iliminsa zai ƙare a tsafi, wannan mutum iliminsa ilimin banza ne. Allah shi kare ku. Abu na 16, wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala, na 15 kai, wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana barranta Annabi Suleiman da cewa bai yi sihiri ba. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Allah ya kare Annabi Suleiman ya ce wa ma kafara Suleiman. Annabi Suleiman bai kafurta ba, walakin na shayatin kafaru, shaydanu su suka kafurta. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana tabbatar da cewa Annabi Suleiman bai taɓa yin sihiri ba. Domin Yahudawa suna cewa mulkin Annabi Suleiman ya tabbata ne ta ƙarfin sihiri, don haka bai yiwuwa mai mulki ya yi mulki matuƙar bai haɗa da sihiri ba. Kuma wallahi ina gaya muku, har yanzu miyagun malamai suna gaya wa sarakuna wannan magana. Har yanzu suna bin sarakuna da masu mulki suna gaya musu bai yiwuwa ku samu tabbata a mulki fa sai kun gama da sihiri. Domin shi kansa Annabi Suleiman da ya mulki aljanu da mutane bai samu wannan dama ba sai ta sihiri. Shine Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman bai kafurta ba. Me yasa aka ce bai kafurta ba? Domin sihiri kafurci ne. Yaushe zaka danganta annabin Allah da shi? Har yau ana ruɗan masu mulki da wannan, kuma galibi in ka tattara masu mulki kamar cikin mutum 100, wallahi kashi 90, ba zan kai da tara ba, mu ce dai 90, a dai bar 10, ba mamaki akwai kashi 90, 90% ba su iya tabbata ba sihiri. Suna ganin mulkin su ba zai tsaya ba, dole sai sun gama da sihiri, kuma ƙarya ne. Shine Allah ya barranta Annabi Suleiman. Idan Annabi Suleiman wanda ya samu ƙarfin mulki ya mulki aljanu da mutane zai yi mulki ba sihiri, kun ga Allah yana gwada maka ƙarya ne a ce maka wai mulkin ka ba zai tsaya ba in ba sihiri. Wa ma kafara Suleiman walakin shayatin kafaru. Wannan yana da labarai masu ɗimbin yawa, kissoshi marasa gaskiya da aka dinga danganta su ga Annabi Suleiman alaihi salam. Babu amfani mu faɗe su, wanda yake son ya karanta ya nemi Ad-Durrul Mansur, mujalla na farko, shafi na 500. Labarai ne waɗanda kaf cikinsu babu wanda ya inganta, ƙarerakin da Yahudawa suka dinga jinginawa ga Annabi Suleiman. Tunda Allah ya ce Annabi Suleiman bai yi sihiri ba, babu amfani kuma mu kawo labari guda. Amma duk inda ka ji wani labari an ce maka Annabi Suleiman ya taɓa yin sihiri, to ka tabbata wannan labari bai tabbata ba, ƙarya ne. Me yasa? Allah da kansa ya kare annabinsa. Wa ma kafara Suleiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. To akwai wata matashiya da ya kamata mu yi game da ita wannan aya, matashiya muhimmiya wanda ya kamata dukkan musulmi su sani. Wannan aya ta Ƙur'ani tana cikin ayoyin da aka cuce su. Akwai ayoyi na Ƙur'ani da aka cuta da yawa ta sashin fassara. Akwai ayoyin Ƙur'ani masu ɗimbin yawa da aka cuce su ta sashin fassara. Wannan aya tana cikin su.
Wajibi ne mu san da haka, don haka malamai da yawa santsi ya kwashe su ta fassaran wannan aya. Malamai da yawan gaske wajen fassara wannan aya wallahi sun faɗi. Akwai wani littafi da wani malami ya rubuta, sunansa Ayatun Mazluma, littafin Dr. Umar Qurashi. Wannan littafin yana da kyau mu mallake shi. Malamai tun farko farkon zamani na tabi'ai har zuwa yau da yawa wallahi sun yi kuskure wajen fassara wannan aya. Tun da kaga an samu fitattun malamai a tarihi kamar su Ibn Hajar al-Asqalani, irin su al-Imam al-Hakim, irin su al-Imam al-Qurtubi, irin su al-Imam tabari, waɗannan malamai duk aka tarar da sun yi kuskure a fassara wannan aya. Yana da kyau kasancewa lalle ayar tana da wuyan fassara. Allah shi zatar da mu da gaskiya. Dr. Umar Qurashi yake cewa wal khulasa, a taƙaice, yajibu alal qari, wajibi ne ga duk mai karatu, an yi hazara min hadhihi al-isra'iliyat. Akwai labarai na ƙarerake da aka kawo game da wannan aya. Labaran nan an samo su ne daga littafai na Ahlul kitabi, ba su da asali da Annabi Muhammad, aka shigar da su cikin littattafan tafsiri. To waɗannan labarai akwai haɗari a cikinsu. Wajibi ne musulmi duk inda ya ga labari na ƙarya a ƙur'ani, to wajibi ne ya tabbatar da wannan labarin ƙarya ne kuma kar ya kudurta gaskiyansa. Sawa'un wajadaha fi kitabi tafsirin aw tarihin aw mawa'iz. Me yasa aka samu kuskure ta sashin fassarar wannan aya? Saboda dogara da wasu labarai da aka riƙa bayarwa, hadisai da aka kawo game da fassarar ita wannan aya. Wasu kuma suna dogara da nahau na ita aya, li'irabin aya, ta nan suka samu kuskure da dama saboda kissoshi da aka riƙa bayarwa game da fassarar wannan aya, ta wannan kissoshi ne suka samu kansu cikin kuskure. Misali, al-Imam Tabari a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan a mujallar na farko shafi na 579, bayan ya kawo labari na 390, sai ya ce innal lazina yu'allimunahum zalika. Ta yaya za a ce Allah ya taɓa saukar da mala'iku guda biyu sun koyar da sihiri? In ji al'imamu Tabari. Ya za a ce mala'iku ne kuma aka saukar duniya su koyar da sihiri? Shin sihiri alheri ne ko sharri? Aka ce sharri. Ya ce to ya za a yi ko mala'ika ya koyar da sharri? Ya ce don haka nan ba mala'iku ba ne. Haruta da Maruta ɗin nan rajulani, wasu mutane guda biyu ne, ismu ahadihima, ɗaya sunansa Haruta, ɗaya kuma sunansa Maruta, in ji al-Imam Tabari. Haka nan al-Imam Qurtubi ya ce a'a, Haruta da Maruta ba mala'iku ba ne, sunayen mutane ne. Al-Imam Shaukani, Allah ya ji kansa, ya musu martani a tafsirinsa, ka duba Fathul Qadir, mujallal na farko shafi na 188. Yace la mujiba li hadha ta'assuf al-mukhalaf, babu dalilin da zai saka ka riƙa wani tunani wanda Allah bai ce ka yi shi ba, cewa ya za a yi annabi mala'ika ya karantar da sharri, wannan duk babu wanda ya saka. Menene zahirin ayar Qur'ani ya nuna? Zahirin ayar Qur'ani ya nuna cewa Allah ya saukar da mala'iku guda biyu, sunan ɗaya Haruta, sunan ɗaya Maruta. A antum a'lamu amillah? Da ku da Allah wa yafi ilimi? Allahn da ya faɗi wannan magana shi ya fi sani ko ku da kuke ƙoƙarin ku gyara? Fa inna lillahi subhanahu an yamtahina ibadahu bima sha'a. Allah yana da ikon ya jarabci bayinsa da abin da ya yi nufi. Yana da dama, Allah yana iya jarabtan bayinsa da abin da ya yi nufi. Kamar misali ka ce, ah, yo idan aka ce mala'iku sun taho saboda su karantar da sihiri, kaga kuma Allah ya sauƙaƙe hanyar saba masa kenan ko? To Allah yana da damar yayi haka. Kamar ta hana bi nahari Talut, ya ce kamar yadda Allah ya jarabci musulmai a zamanin Annabi Dawud, lokacin da za a tafi yaƙi tsakanin Taluta da Jaluta, sai Allah ya sa jarabawa ga musulmai a suratul Baqara aya ta 249, falamma fasala Talutu bil junudi.
فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم، قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Fassarar waɗannan ayoyi yana tafi insha Allah a wannan sura da muke tafsirin ta, Suratul Baqara. Amma a taƙaice, al-Imam Shaukani ya ce Allah yana da damar ya jarabta bayansa da abin da ya nufi. Allah yakan sauko jarabawa da duk abin da ya ga dama. Sai ya ba da misali da tarihin Taluta a lokacin da ya jagoranci yaƙi zamanin Annabi Dawud, yana yaro ƙarami, lokacin ma Allah bai bashi manzanci ba. Taluta lokacin shi yake shugabantan Banu Isra'il. Kissa tana da tsawo, tana tafi insha Allah. Za a tafi yaƙi tsakaninsu da wani babban kafiri a wannan lokaci da ake kiransa Jaluta. Za a tafi yaƙi, gashi an haɗa sojoji mutum 80,000. Sojoji ne zalla musulmai mutum 80,000 za a tafi yaƙi, kuma a duniya a wannan lokaci babu sarkin da ya kai Jalutu ƙarfi. Amma da za a tafi yaƙin nan, fa inna Allaha qala jalu falamma fasala bi Talutu bil junudi, lokacin da Jalut Talutu ya kama tafiya da waɗannan sojoji mutum 80,000, sai ya ce musu, to ba mu isa wannan yaƙi sai fa an jarabta ku. Za a tafi yaƙi da kafirin da ya fi ƙarfi a duniya, an yi sa'a an samu sojoji 80,000, sai ya ce to 80,000 ɗin ma ba za mu tafi gaba ɗaya ba, Allah zai gwada ku. Fa inna Allah mubtaliikum bi naharin, Allah zai muku jarabawa, za mu tarar da ruwa kogi a gaban mu. Wani kogi ne da za su tarar a gaban su a can ƙasar Filistin. Fa man shariba minhu, wanda ya sha ruwan, fa laysa minni, baya tare da ni. Wa man lam yat'amhu, wanda bai ɗanɗana shi ba, fa innahu minni, yana tare da ni. Illa man iktarafa gurfatan biyadihi, da yake dai za a isa da kishi, to babu laifi don wanda ya kamfata da hannu ɗaya ya kurɓa ya sha, wannan babu laifi. Kafin su isa wannan ruwa sai Allah ya zuba musu kishi, ga kogi a gaba. Sai ka yi tambaya, wai ina hikimar da ta sa Allah zai rage sojojin musulmai za su tafi faɗa da ƙaton arne? Allah kaɗai ya san yawan sojojinsa, amma kuma gashi musulmai sojojin nasu ma ana so kuma a daɗa ragewa. Na'am, Allah ke gwada bayinsa da abin da ya nufi. Fasharibu minhu, ai suna isa kogin kawai suka dinga kwankwada, mutum 76,000 suka sha ruwan. Illa qalilan, saura mutum 4,000. Illa qalilan minhum, sai dai kaɗan cikin su. Falamma jawaza huwa, bayan an ƙetare wannan kogi, mutum 76,000 sun sha ruwa. Kalu, sai suka ce, la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Mutum 3,687 suka ce ba za mu iya karawa da Jalutu ba, saboda gaskiya yawan mu ya kasa. Muna 80,000 yanzu, waɗancan duk sun gudu, 76,000, saura mu 4,000. Sai mafi yawa kenan aka samu mutum 3,687 suka ce, kai, yaushe mutum 4,000 za su je yaƙi da wannan kafiri? Da gaskiya gwamma mu gudu, kun ji, sai suka gudu. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullah, waɗanda suka tabbatar za su haɗu da Allah, ba a gudun mutuwa, komai daɗewa sai an gamu da Allah. Sai suka ce, to ai gwamma ma a ce a mutu a yaƙin a yanzu.
Imanin nasu na da ƙarfi, sai suka ce kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Yanzu dai an samu a 80,000, 76,000 sun gudu tun tsallakawan mu kogi. Muna tafiya mun zo filin yaƙi, ga 3,687 sun ware sun ce ban da su. Abin da ya saura su ne adadin sahabban Annabi Muhammad da aka yi yaƙin Badar da su. Waɗanda suka rage wa Ɗalutu shine mutum 313, adadin sahabban manzon Allah da ya yaƙin Badar kenan. Waɗannan mutum 313, ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3958, suke cewa sau nawa ake samun lokaci wanda mutane kaɗan, ‘yan jama'a kaɗan za ta ci nasara akan jama'a da take mai yawa bi iznillahi? Ai yaƙi ba ƙarfi ba ne, izinin Allah ne. Wallahu ma'as sabirin, shi dai Allah yana tare da masu haƙuri. Cikin ikon Allah, mutane 313 su suka yaƙi Jalutu. Yaƙin ma bata kai nesa ba, Annabi Dawudu alaihi salam shi ya hallaka Jalutu ɗin na wanda ko Allah ya ba wa musulmai nasara. Shi ne al'imamu Shaukani yake cewa kun ga Allah ya jarabci muminai da ruwa saboda ya gwada ƙarfin imaninsu. Don haka Allah yana iya saukar da mala'iku don su karantar da sihiri. Sihirin nan Allah yana so ya gwada imanin musulmi da shi. Ina ce gashi yanzu Allah yana gwadawa, ana gwada imanin musulmai da shi da sihiri. Mutum ne ya yi na filfilin Allah ka bani kuɗi, bai samu ba. Ya ce a masa addu'a, an mar addu'an bai samu ba. Sai Allah ya ce to akwai sihiri je, bari mu gani. Can kafin wani lokaci sai ya koma gun boka. Kun ga an gwada imaninsa, ya ci ko bai ci ba, kun ga ya faɗi. To ashe sihiri Allah ya kawo shi duniya ne don ya jarabci imanin mai imani. Ana so a gwada ƙarfin imanin kai mai mulki, za ka yarda cewa mulkinka zai iya tsayuwa ba tare da ka gama da sihiri ba? Domin mutumin da yake da ƙarfin imani da tawakkali ya tabbata ko babu sihiri, matuƙar ya dogara ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi nasara a mulkinsa. Ka yi la'akari da yanayin duniya a yau, da yanayin masu mulkin, ba ma sarakuna kurun ba, masu mulki, 'yan siyasa da sauransu, mutum nawa ne baya ta'ammuli da sihiri? Kun ga Allah ya saukar da mala'ikun nan su karantar da sihiri domin shi kansa jarabawa ne ga masu imani. Ana so a gwada ƙarfin tauhidin musulmai. Malamai suka ce wannan ita ce ingantacciyar fassarar wannan aya. Allah ya saukar da annabawa, annabawa suna mu'jiza, matsafa sukan yi tsafi. Ya za ka yi ka bambanta mu'jiza da tsafi? Mala'iku suka zo, to ga yadda tsafi yake daban, ga yadda ko mu'jiza take daban, saboda a bambanta. Amma mutumin banza sai ya yi amfani da wannan karantar wannan mala'iku ta hanya na sharri. Domin haka babu ko shakka Allah ya saukar da Haruta da Maruta don su bambanta wa mutane yadda annabci yake da kuma sihiri yanda yake. Wato tabbas Allah ya taɓa saukar da mala'iku sunansu Harutu da Marutu. Ka duba al-Isra'iliyat wal Mawdu'a shafi na 159, irin bayani mai tsawo da malamin yayi. Sayyiduna Ali, Allah shi ƙara masa yarda, ya ce kana yu'allimani ta'lima inzarin. Tabbas Allah ya saukar da mala'iku biyu, Haruta da Maruta, mala'iku ne kuma Allah ya saukar da su, kuma tabbas sihiri suka karantar. Sai dai wani irin karantarwa ne? Sayyiduna Ali ya ce ta'lima inzarin, suna karantarwa ne na jan hankali, na gargaɗi, la ta'lima du'a'in ilaihi, ba karantarwa na kiran mutane su yi ba. Wato shi ilimi yana ɗaukan fari, yakan ɗauki baki, ya danganci kai mai neman ilimin. Ilimi bayi da hukunci shi kansa, sai yadda kai da kake neman sa ka aje shi. Wato kana iya amfani da ilimi ta hanyar alheri, kana iya amfani da ilimi kuma ta hanyar sharri. Su waɗannan mala'iku sun zo ne su karantar da sihiri dan jama'a su kiyaye kansu kar su auka, ku gane? Saboda kada ka ga malami ɓatacce ka ɗauka ai wannan malami ne na shari'a. Yanzu misali, wannan malami ka same shi da rawaninsa a zaune, wannan ma da rawaninsa a zaune, ce dukkan su gafarta malam ko?
Ta ina za ka bambanta wannan mutumin banza ne, wannan ne malami? Ina ce sai ka san bambancin ilimin su. Wannan boka ne, ba zai ce maka ni boka ba ne. Ban taɓa jin bokan da ya ce ni boka ne ba. Ba zai gaya maka ba, sai ya ce malami ne ni, ko a je gun malam wane. In ma mai karantar da sunna ne, malam wane. Ya za a yi a bambanta? Mala'iku sun zo su bambanta muku ga yanda sihiri yake, ga yanda ko wa'azi irin na annabawa yake, in ji Sayyiduna Ali alaihi salam, radiyallahu anhu kai. Yake cewa kana ka'annahuma yaqulani la taf'al kaza, kama law sa'ala sa'ilun an sifati zina. Yace kamar mutum ne kana wa'azi, sai wani ya zo ya tambaye ka, kana wa'azi, jama'a kar ku yi zina, sai wani ya ce, ah, to me zina? To kaga dole ka gaya mar ga zinan don ya kiyaye ko? To abin da mala'ikun nan suke yi kenan, in ji Sayyidina Ali. Yace awil qatl, koko kana cewa jama'a kar ku yi kisa, sai wani ya tambaye ka ya ake kisa, fa akhbara bi sifatihi, sai ka ba da labarin ga yadda zina take, ga yadda kisa yake. Kaga ba wai kana koya mar ya je yayi ba ne ko? Yace liyajtanibahu, kana gaya masa ne don ya nisance shi. Don haka tabbas Allah ya kawo waɗannan mala'iku. Aqida ce ingantacciya ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa lallai Allah ya taɓa turo mala'ikunsa Haruta da Maruta. Ka duba Alamul Mala'ikatil Abrar, littafin Dr. Umar Al-Ashkar, shafi na 71. Shi kansa Ibnu Jarir At-Tabari a cikin tafsirinsa sai da yi bayani, ya ce wa zahaba kasirun min as-salaf, magabatan ƙwarai, wato sahabbai da tabi'ai kenan, da yawa sun tafi ila annahuma kana malakai ne, cewa Haruta da Maruta mala'iku ne, mina sama'i, Allah ya saukar da su daga sama. Wannan tabbas haka yake, don haka babu ko shakka. Ina so in gaya muku wani daga cikin sashin labaran nan da aka yi game da Haruta da Maruta, wanda malaman sunna sun tabbatar da cewa wannan labari ƙarya ne. Akasari ko akan dogara ne da irin wannan labari, har ma a ce lallai ba a taɓa saukar da wani mala'ika Haruta da Maruta ba, sunayen mutane ne. Hadisin Mujahid bin Jabar, Allah ya ji kansa, babban tabi'i, ya ce kuntu nazilan ala Abdullahi bin Umar. Wata rana na sauka gidan Abdullahi bin Umar fi safarin, a wata tafiya na sauka tare da shi. Falamma kana zata lailatin qala li gulamihi. Wato ana cikin tafiya wata rana na sauka wajen Abdullahi bin Umar, to sai zan yana tafiya. A tafiyan nan da aka yi, dare yayi, sai ya kira bawansa, shi Abdullahi bin Umar, wanda Abdullahi bin Umar sahabin manzon Allah ne. Da ya kira bawansa sai ya ce masa, unzur tala'atil hamra, ka daga ido ka kalli sama, jan tauraruwan nan ta bayyana. Sai bawan nasa ya ce masa, eh, lallai ta bayyana, akwai wata tauraruwa da take hitowa kusa da wata, ana kiranta Zara ko matan wata, in ji Hausawa. Abdullahi bin Umar wai ya ce ma bawansa, ka duba, wannan tauraruwar ja ta bayyana. Da ya daga ido sai ya ce, eh, ta bayyana. Sai ya ce, la marhaban biha, ba ma maraba da zuwan wannan tauraruwa, wala ahlan wala hayyaha Allah, ba ma gaisuwa, to ba ma fatan Allah ya mata albarka ko Allah ya mata tsawon rai. Hiya sahibatul malakaini, ai wannan tauraruwa da kuke gani, Zara ɗin nan, ita ce wadda ta yi dalilin halakan mala'iku guda biyu, Haruta da Maruta. Yadda labarin ya kasance shine, Abdullahi bin Umar yana gaya musu, in ji Mujahid. Qalatil mala'ika, wata rana mala'iku suka ce ma Allah, Rabbi, ya Ubangiji, kaifa tada'u usata bani Adam, ta ya za a yi ka ƙyale masu sabo daga zuriyar banu Adam, wa hum yasfikuna damal harama, ka bar mutane suna zubar da jinin haram a duniya, ana kashe-kashe, wa yantahikuna maharimaka, suna keta huruminka, ‘yan adam suna aikata abubuwan da ka haramta musu, wa yufsiduna fil ardi, suna fasadi a cikin ƙasa, suna barna. Wato wata rana wai mala'iku suka ce ma Allah haka. Kun ga ɗan adam mutum ne mai barna a doron ƙasa, abu ne wanda kun tabbatar da haka, kullum kuna jin labari kisa ake a duniyar nan ko? Mala'iku sai suka ce ma Allah, ya Ubangiji, dan me ka ƙyale ɗan adam yake zubar da jini, abubuwan da kace ɗan adam kar ya aikata duk yana aikatawa, ɗan adam yana barna a duniya, me yasa ka bar su, me yasa ba za a hallaka su ba?
In ji Abdullahi bin Umar ya ce mala'iku suka gaya ma Allah wata rana. Kuma akwai riwayar da Ibn Munzir ya rawaito, ita ma riwayar al-Imam al-Hakim ya ce ingantacciya ce, tana cikin littafin al-Imam al-Baihaqi Shu'abul Iman daga Abdullahi bin Abbas. Shi ma Abdullahi bin Abbas ya ruwaito haka: qalatil mala'ikatu fis sama, mala'iku a can sama suka ce ma Allah, rabbi ya Ubangiji, hadha al-alamu alladhi innama khalaqtahum li ibadatika, wannan halitta ta dan adam da ka halicce su saboda su bauta maka, wa ta'atika, saboda su yi maka da'a, wa qad waqa'u fi ma waqa'u fihi, ga irin abin da dan adam ya auka ma, wa rakibul kufra, yan adam suna aikata kafirci, wa qatlan nafsi, da kisan rai, wa akala malil haram, yan adam suna cin dukiyan haram, wa zina, yan adam suna zinace zinace, wa sariqa, da sace sace, wa shurbal khamri, ga shan giya, duk abin da ka hana yan adam suna aikatawa. In ji mala'iku suke gaya ma Allah, to me yasa ka bar yan adam a duniya ne? In ji mala'iku. Faja'alu yad'una alaihim wa la ya'zirunahum. Abdullahi bin Abbas ya ce sai annabi ya ce wai a mala'iku suka yi ta miyagun addu'o'i akan ‘yan adam, ba sa ganin ɗan adam yana da wani hanzari na sabon Allah. To lokacin da suka faɗi haka, ƙala sai Allah ya ce musu, inni qad ibtalaituhum, ai abin da yasa kuka ga ‘yan adam suna waɗannan abubuwa, jarabawa ce na jefa musu. Jarabawa ce na jefa musu a duniya ɗin. Da na yi nufin su shiryu, da duk duniya kowa zai shiryu. Nufi na in jarabta su, ina so in jarabta in ga mai haƙuri da mara haƙuri, mai min biyayya da mara min biyayya, mai son duniya da mai son lahira, wanda ya yarda da ni da wanda ya ƙi ni. To wannan jarabawa ita ce na sa a duniya, ita ce ta sa kuke ganin ‘yan adam suke ta wannan laifin. In ji Allah ya gaya wa mala'iku haka. Amma da a ce zan yi nufin kada a saba min, da babu mai saba min. Sannan sai Allah ya ce musu, fala Allah in ibtalaitukum bi misli allazi ibtalaituhum bihi, da a ce zan jarabta ku ku kanku in kai ku duniya in sa muku jarabawa irin wanda na sa wa dan adam, fa'altum kallazi yaf'aluna, ba mamaki sai kun yi irin abin da ƴan adam suke yi. Kalu, sai mala'iku suka ce la, a'a, babu, ba za mu yi ba. Kun ga daga nan ka san labarin ƙarya ne, dan can Allah ya ce mana la ya'suna Allah ma amarakum. Yaushe mala'ika zai yi gardama da Allah? Daga nan ka san ƙarya ne, don bai yiwuwa hadisin gaskiya ya saba ma ayar Qur'ani. Suka ce ba za mu saba ba, irin wannan ɗan karen ta'addanci da ɗan adam yake yi ba za mu yi shi ba. Kala sai Allah ya ce to faktaru min khiyarikum ithnaini, ku duba waɗanda suka fi riƙon addini cikin ku, ku zaɓi guda biyu. Tunda kun ce ba za ku yi ba ko kun cika baki, ku zaɓo min guda biyu daga cikin ku, in ji Allah, waɗanda suka fi kowa kirki ta wajen riƙon addini. Faktaru shine sai aka ce ai to ko cikin mala'iku samun irin Haruta da Maruta yana da wuya ai. Sai suka ce to ya Allah, ga guda biyu mun zaɓa, a tura su a gani, ba za su yi irin abin da mutum yake yi ba. Faƙala lahuma, sai Allah ya ce ma Haruta da Maruta da aka zaɓo su, ya ce musu to ku dai kuna cikin mala'iku kuma masu kulawa da ibada, amma yanzu inni muhbitu kuma ila al-ardi, zan saukar da ku duniya, wa ahidun ilaykuma, kuma zan kulla alkawari da ku kafin ku tafi duniya, ga alkawari tsakanina da ku, Allah tushrika, kada ku yarda ku yi shirka da ni in kun je duniya, kada ku gama ni da komi, wala tazniya, kuma kada ku yi zina, wala takuna, kar ku yi ha'inci, duk abin da za ku yi ku yi gaskiya. Alkawari da ke tsakanina da ku kenan, kun karɓa mun karɓa, shikenan. Wa uhbita ila al-ardi, sai aka saukar da su. Amma bai yiwuwa su zo duniya dole sai da sha'awa ko? Fa ulqiya alaihim ash-shabaqu, sai aka jeho musu sha'awa, mummunar sha'awa, ita ake kira ash-shabaqu da larabci, kamar da Hausa ka ce jaraba, tsananin sha'awa na mata sai aka jefa ma waɗannan mala'iku. Shikenan yanzu sun taho da halitta irin ta ɗan adam, za a gwada su a gani. Wa uhbitat lahum az-zuhra fi ahsani surati imra'atin, ita wannan tauraruwa da kuke gani wai kusa da wata ɗin nan, ita ce sai aka ɗauko ta, ana kiranta az-zuhra, sai aka sauko da ita, sai Allah ya sauko da ita nan duniya, ya maishe da ita kyakkyawar mata, mace ce mai kyan gaske. Wato za a jarabta su kenan, tunda sun ce ba za su yi irin abin da ɗan adam yayi ba. Fata'arradat lahuma, ana nan wata rana sai ga Zahar ta gitta gaban su, gaban Haruta da Maruta.
Sha'awa fa sai kama su. Kaga wannan mata da ta wuce na gani, a'a, mu kira ta ma, aka kira ta. Ke yaya gimbiya? Fa'arada ha an nafsiha, sai suka nemi su yi zina da ita. Faƙala sai ta ce, ya to, tunda dai zina ake so, inni ala dinin, ni dai ina da wani addini. La yasluhu li ahadin an ya'tini illa man kana ala mislihi. Ni dai a addini na bai yiwuwa mutum ya tara da ni sai muna addini ɗaya da shi. Kaga addinin ta irin na Yahudawa ne kenan. Da Yahudawa suke zama ba su auren wasu mata sai ƴan uwansu su ya su. To ni ina da wani addini, addini na ya haramta min wani ya tara da ni sai dai in muna addini ɗaya da shi. Kala suka ce, wa ma dinuki, menene addinin ki? Kala sai take almajusiya, ni arniya ce. A majus, a shirku, a shirka kenan, ayi ba Allah tsafi da sauransu. A haza shay'un la naqrubu, kai wannan ba za mu yi shi ba. Ko mai ƙarfin sha'awa, je ki abinci, kama hanya ki tafi, ba za mu yi shirka ba. Shikenan ta kama hanya ta tafi. Fa makasat anhuma ma sha Allah, ta ƙyale su dai bata sake ratsowa gaban su ba. Sai bayan wani lokaci mai tsawo sun mata arrada lahuma, sai ta sake gilmawa gaban su. A'a, Maruta, ka hange ta kuwa? Fara da an nafsiha, sai suka taho gurinta. Ke yaya zancen mu na da? Kala ta ce, to ai ma shi kuma na riga na gaya muku magana tuntuna an gama. In kun yadda za ku shiga addini na shikenan. Baya ga haka ma kuma akwai ƙarin sharadi, gaira anna li zawjan, ina ma da wani miji, ni matar aure ce. Saboda haka gaskiya in dai za a yi zina da matar aure to dole ku sai an samu wani guri an buya dan kar mijin ya hange mu. Inda ko za mu buya ga wannan miji nawa ba a nan duniya ba sai dai sama. Kuma ku ina da masaniya cewa kuna da iko na tahiya sama da ƙasa da mala'iku ne. Saboda haka za ku iya kai ni sama. Wa ana akrahu an yattali alayya akuna ala hadha minni fa afdiha, ina jin kunya kada mijina ya ganni ina zina da ku. Fa in aqrartu mali bi dini, in kun tabbatar min da addini na, za ku bi addini na, shikenan, in za ku zama arna ku yi tsafi. Na ɗaya kenan. Sannan sharadi ma na biyu yanzu shine wa sharatathuma abin wa shartuhuma wa sharatathuma an tas'ada abin an tas'ada bi ila sama, ta musu sharadin cewa sannan kuma dole sai kun hau da ni sama. In kun yadda za ku yi haka fa'altu, shikenan. Fa aqarra laha bi diniha, sai suka ce mun tabbatar da addinin wannan, gwamma dai a ƙyale magana ta kare. Ce shikenan, yanzu za mu zama arna din. Wa ata ya ha, ina ce daga baya sai mu tuba. Ka san haka daga shedan yake ribatan mutum. Ina laifi ka yi zunubin daga baya ba sai ka tuba ba. Wa ata ya hafi ma ya rayani summa sa'ida biha ila sama'i, suka haura da ita sama din. Falamman tahaya ila sama'i, bayan sun yi zina da ita sun haura da ita sama, suna tafiya da ita sama ɗin nan, ikhtutifat minhuma, sai aka ƙwace ta daga wurin su. Wa qutiyat ajnihatuhuma, sai aka ciccire fuka-fukan waɗannan mala'iku guda biyu din. Fa waqa'a, sai suka fado a nan duniyan kha'ifaini, suna jin tsoro, nadimaini, suna nadama, yabkiyani, suna ta kuka. Wai mala'iku, ku ji yadda abin yake dai kamar tatsuniya ko na ko a shafa labaru shuni aka faɗi wannan, ka ci ka ji ka san cewa ƙarya ne, ba sai an gaya maka ba. Suna ta kuka. Ita kuma waccan shine aka mai da ita ta tauraruwa inda take da, tunda dama an turo ta ne ta jarabta su. Suka rasa yadda za su yi, Allah ya gafarta musu. Wa fil ardi nabiyyun, to a nan duniya a lokacin akwai wani annabi. Shi wannan annabin yad'u bainal jum'atayn, yana yin wa'azi tsakanin juma'a juma'a, kuma yakan yi addu'a. Sannan malamin, wato annabin, bayan yana wa'azi sannan Allah yana karɓan addu'arsa. Fa idza kana yawmul jum'ati ujiba, in yayi addu'ansa na kwana 7 to ranar juma'a Allah yana karɓan addu'ansa. Kace abin da ya kamata shine law ataina fulana, ya kamata mu je ga annabi wani ɗin nan, tunda shi mutum ne mai ibada, mai wa'azi, mai addu'a, Allah yana karɓan addu'ansa. Fa sa'alnahu, mu roƙe shi, ya tulubu lan tauba, ya roƙa mana tuba wajen Allah. Fa ata ya sai suka zo mara. Faqala suka ce masa, rahimaka Allah, Allah ya maka rahama, yaya za ka yi ka roƙan mana gafaran Allah? Sai ya ce, rahimakumullahu, Allah ya muku rahama, kaifa Yatlubu ahlul ardi li ahli sama, mu da muke nan ƙasa, ya za a yi kuma a ce za mu yi addu'a ga waɗanda suke sama? Ai na sama su suka fi kusa da Allah. A ce na sama ya zo gurin na ƙasa yana neman wata buƙata. Suka ce to kaji kaji zance yadda yake. Yace to bari zan gwada. Suka ce masa inna qad na jaraba mu aka yi, aka saukar da mu duniya, kuma gashi ba mu ci jarabawar ba. Sai ya ce to itiyani yawmal juma'ati, zan yi ta roƙon Allah tsakanin wannan juma'a zuwa wata juma'a, ku je ku dawo bayan kwana 7. Fa ata yahu, bayan kwana 7 ya gota suka zo. Fa qala, sai ya ce musu kai ma ujibtu fi kuma bi shay'in, wallahi addu'a da duk na yi dai ba a karɓa min ba in dai akan ku ne. Nayi na yi Allah ya yafe muku, addu'ar ba a karɓa ba. Itiyani fi juma'ati saniya, yadda za a yi ku sake bani kwana 7, ku je ku yi ta abin nan, ku yi ta jira. Fa ata yahu, bayan kwana 7 na biyu suka dawo. Fa qala, sai ya ce ikhtara, to yanzu addu'o'in da na yi Allah ya karɓa, amma ya bani zabi, ya ce in ba ku wannan zabi, ku zabi abu ɗaya. Faqad khuyyirtuma in ahabbtuma mu'afata ad-dunya wa azab al-akhirah. Allah yana ba ku zabi in kuna son a ba ku sauƙi na duniya amma a lahira kuma ku shiga azaba, mu'afata duniya wa azab al-akhirah. A nan duniya Allah ya yafe muku, a mai da ku inda kuke da, amma fa a kiyama Allah zai sa ku azaba. Wa in ahbabtuma fa azabu dunya wa antuma yawmal qiyamati ala hukmillah. Idan kun so kuma to a nan duniya Allah ya muku azaba, a ranar tashin kiyama kuma sai yadda Allah ya hukunta muku. In Allah ya hukunta zai yafe muku shikenan. Wanne kuka zaba tsakanin biyu ɗin nan? Fa qala ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin su ya ce ad-dunya lam yamdi minha illa al-qalil. Kaga fa duniyan nan yanzu fa aka fara cinta, in muka ce a mana azaba a duniya, kai za ku a daɗe fa ana gana mana azaban nan. Anya kana ganin mu zabi azabar duniyan nan, gashi yanzu fa aka fara ma duniyar. Wa qala al-akhar, sai ɗayan ya ce a'a wai haka kai tonka ba haka ba ne, inni qad atatuka fil awwali, a farko dai shawaran nan kai ka kawo shawara cewa wannan mata mu saurare ta mu yi kaza, na yadda har mun je mun yi wannan dan karen aiki, to yanzu ko ka bina wa shawara. Fa atini al'ana, yanzu kai min biyayya. Inna azaban yafni laysa ka azabin yabqi, azabar da za ta kare ba ta kama da azabar da za ta tabbata. Komi dadewar duniya, azabar duniya dai zai kare, amma azaba ta kiyama fa, azaba ta kiyama tana tabbata babu ranar karewa. Don haka gwamma mu ƙyale a mana azaba din daga duniya, wa inna na yawmal qiyamati ala hukumillah, a ranar kiyama muna kan hukuncin Allah. Fa akhafu an yu'azzibana, kuma ina tsoron a lahiran ma Allah ya mana azaba. Fa qala la, ya ce a Allah ba zai mana azaba ba. Sai ya ce inni arju in alima Allah anna qad ikhtarna azab ad-dunya makhafata azab al-akhirah la yajma'uhuma alaina. Ina jin tsoron in fa Allah ya san mun zaɓi azabar duniya ne don tsoron ta kiyama, to kada fa Allah ya haɗa mana biyun. Ya ce to duk da haka dai mu zaɓi ta duniya. Faktara azabar duniya, ya suka zaɓi azabar duniya. Ya ce sun zaɓi azabar duniya, wa ju'ila fi bakaratin min hadidin fi qalibin, aka sa su wato bayan an yi wani keji na ƙarfe aka sa su a wani rijiya mamlu'atin min narin, a cikin rijiyan an cika ta da azaba na wuta, a alihima a safiluhuma, wato sai aka juya su kafafunsu na sama kansu na ƙasa a cikin wannan rijiya a nan duniya a garin Babila. Babila ko na ƙasar Iraki. Kissar wannan hadisi kenan na Abdullah bin Umar da Abdullah bin Abbas zuwa nan, kuma wanda al-Imam al-Hakim ya ruwaito da malaman sunna da yawa, amma labarin ne da kuka ji ƙarya ne. Ku duba silsilatul ahadith ad-da'ifa hadisi na 911, hadisin nan bai tabbata ba, bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wanda mai tafsirin al-Bahr al-Muhit Abu Hayyan a cikin littafinsa mujalladi na farko shafi na 329 yake cewa haza kulluhu la yasihu minhu shay'un, ya ce wannan labari gaba ɗayansa babu sashin sa da ya inganta. Wala yasihu anna rasulullahi kana yal'anu zahara, bai ma inganta ba cewa manzon Allah yana tsine ma zahara, don akwai wani hadisi da suka rawaito akan haka. Wato wannan hadisin ma ƙarya ne. Duk wani hadisin da kaji an ce annabi yana la'antar wannan tauraron, wannan hadisin shi ma bai inganta ba, wato bai tabbata daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ka duba a tafsirul Bahr al-Muhit na Abu Hayyan a mujalladi na farko shafin 329 ya ce Wala Ibn Umar, haka ma maganar Abdullahi bin Umar ita ma bata tabbata ba. Riwayar Abdullahi bin Abbas ita ma bata tabbata ba. To sai suka danganta da wani abu da ya auku a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi kuma hadisin yana tafsirin Ibn Jarir, kuma al-Imam al-Hakim ya ruwaito shi, yana cikin littafin sa mujalladi na 4 shafi na 155, da al-Imam al-Baihaqi a sunan dinsa mujalladi na 8 shafi na 136. Aisha take ba da labari, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace qadimat alayya imra'atun, wata rana wata mace ta zo min. Wannan abu ya auku bayan mutuwar manzon Allah. Sai ga wata mace ta zo min, min ahli Dumatul Jandal, tana cikin mutanen yankin Dumatul Jandal. Tabtagi Rasulullah, ta zo ne tana son ganawa da manzon Allah ba da mautihi, kuma zuwanta ya kasance ne bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tas'aluhu, wannan mace da ta zo, in ji Aisha, ta ce ta zo da nufin ta tambayi manzon Allah, tambayarsa kuma shine an shay'in, ta zo ne ta yi tambaya game da wani abu dakhalat fihi, wanda ta shiga ciki, min amri sihiri, wanda ya danganci al'amarin sihiri, walam ta'amal bihi, amma ba ta yi aiki da shi ba. Take so ta yi tambaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To taras manzon Allah ya rasu, sai ta yi ma Aisha bayani. Ta ce mata kana li zaujun, na kasance ni mace ce wadda nake da miji. Fagaba anni, shi wannan mijin nawa sai ya tafi, yayi tafiya. Ana nan yau ne mijina zai dawo, bai dawo ba, gobe ne bai dawo ba, har dai aka daɗe. Hankali na ya tashi. Fa dakhalat alayya ajuzun, sai wata tsohuwa ta shigo gidan. Da ta shigo gidan, a bayan mun gaisa, fashe kautu ilaiha, sai na kai karan damuwa ta gare ta, na mata kukan halin da nake ciki, mijina fa yayi tafiya, an daɗe a tsawon lokaci kaza, har yanzu bai dawo ba. Fa qala, sai ita wannan tsohuwa ta ce min, to zan iya taimakon ki in fa'alti ma amurki, in dai zaki aikata abin da zan umurce ki da yi, to zan taimake ki. Fa aj'aluhu ya'tiki, ni zan yi dalilin da zan sa mijin ke dawo miki. Tace a me zai hana, in dai abin da zaki gaya min bai gagare ni ba, zan yi man. Tace to ki bari dare yayi. Shikenan sai na ƙyale. Falamma kana lailu, da dare ya raba, ja'atni, sai ita wannan tsohuwa ta zo, ta ce ɗazu kin ce kina buƙatar taimako na ko? Na ce eh. Kin yadda da abin da zan gaya miki? Na ce na yadda. Sai ta ce to ga wasu karnuka guda biyu na kawo baƙaƙe, zaki hau kare guda, zan hau kare guda. Kuna ji yadda wannan labari yake. Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam take faɗin wannan magana. Ita wannan mace ta zo ne fa da wannan damuwa ga Annabi, sai ta taras manzon Allah ya rasu, shine take gaya ma Aisha ga labarin yadda ya auku. Wannan tsohuwa ja'atni bi kalbaini aswadaini, ta kawo min karnuka guda biyu baƙaƙe, ta ce in hau ɗaya, ita za ta hau ɗaya. Shikenan, to dama na ce mata zan yi abin da ta ce min. Farakibtu ahadahuma, sai na hau ɗaya, wa rakibatil akhar, ita kuma ta hau ɗayan. Falam yakun ka shay'in, ai da hawan waɗannan baƙaƙen karnuka kamin ka ce wani abu, hatta wa kafna bi Babila, sai ga mu a garin Babila. Babila dai yana ƙasar Iraki ne. Sai ga mu a ƙasar Iraq, a wannan gari na Babila. Fa iza ana bi rajulaini, a sai ga mu mun iso wani guri, sai ga wasu mutane guda biyu mu'allaqani, an rataye su, kansu na ƙasa, bi arjulihima, wato an rataye su ta kafafunsu. Ga ita wannan tsohuwa, wato ta ɗauke ta ne daga nan ta kawo ta wajen Haruta da Maruta da ake ma azaba ɗin nan, za su taimaka mata kenan ita ta samu mijinta. Faƙala, sai suka ce min, su waɗannan mutane biyu da ake rataye da su, ma ja a biki, me ya kawo ki? Fakultu, sai nace ata'allamu sihira, na zo ne saboda in koyi yadda ake sihiri. Mijina ya rabu da ni, ina son a yi duk yadda za a yi a dawo min da shi. Kala, sai suka ce mata fashabi ila zalika tanuri, kin ga wancan murhun, ga murhu can na wuta, ki je ga wannan murhu, fatabuli fihi, ki fitsari a ciki. Fa zahabtu, sai na tafi kamar da zan yi fitsarin, fa fazaitu, sai hankali na ya tashi, na razana, walam af'al, ban yi fitsarin ba. Farajatu ilaihi ma, sai na dawo inda waɗannan mutane biyu suke.
Faƙala, suka ce min, fa'alti, kin yi fitsarin da muka ce ki yi? Fa qultu, sai nace, na'am, nayi. Faƙala, sai suka ce, hal ra'aiti shay'an, kin ga wani abu kuwa? Qultu, sai nace, lam ara shay'an, ban ga komai ba. Faƙala, sai suka ce, lam taf'ali, biki fitsarin bane, da kin yi fitsarin nan da kin ga wani abu. Irji'i ila baladiki, abinda muke baki shawara, ki koma garinki, wala takfuri, karki yadda ki kafurta, karki yadda ki rabu da imaninki, ki koma ki yi haƙuri da hukuncin Allah. Fa abaitu, sai naki, ni da lallai ina son a dawo min da mijina. Fa kala, sai suka ce min, to tunda kina da buƙatar sihiri, izhabi ila zalika tanur, ki je ga wancan murhuma, fa buli fihi, ki fitsari a ciki, sun ma'atini, sannan ki zo min. Yadda yazo kenan, sun ma'atini. Fa zahabtu, sai na tafi. Tace da na tafi ga murhu din, fa aksha arra jildi, sai fatar jikina tana kadawa, wa khiftu, tsoro ya kama ni, ban iya fitsarin ba. Sun maraja'tu ilaihi ma, sai na sake dawowa. Fa qultu, sai na ce musu, qad fa'altu, ai na yi fitsarin. Fa kala, suka ce, ma ra'aiti, to me kika gani da kika yi fitsari? Fa qultu, sai na ce musu, lam ara shay'an, ban ga komai ba. Fa kala, sai suka ce, kazabti, kin yi ƙarya, lam taf'ali, biki dai fitsarin bane, da kin yi fitsarin da kin ga wani abu. Mun riga mun baki shawara, irji'i ila biladiki, ki koma kasarki, ki koma garinki, ki haƙuri da hukuncin Allah, wala takfuri, kar ki kafurta fa ki rabu da imaninki. Fa innaki ala ra'si amriki, domin a yanzu kina da damar ki abinda al'amarin kika ga dama, wato ke ce me wato damar ki abinda kika hukunta wa kanki. Fa abaitu, sai ta ce sai na ki yadda, nace ni dai lallai fa ina da buƙatar a dawo min da mijina. Fa kala, sai suka ce min, to in dai ko kina son a dawo miki da mijinki, sai kin yi abin da muka gaya miki. Izhabi ila zalika tanur, ki je ga wancan murhu, fa buli fihi, ki fitsari a ciki. Fa zahabtu, sai na tafi, fa bultu fihi, sai na yi fitsarin. In ji wannan matan tana gaya ma Aisha. Da yin fitsarin nan, fara'aitu farisan muqanna'an, fara'aitu farisan muqanni'an bi hadidin kharaja minni hatta zahaba fi sama. Da yin fitsarin nan sai naga wata halitta ta fito daga jikina, kamar halittan wani mutum akan doki, kamar halittan wani mutum ne akan doki ya lulluɓu, gashi ya tashi ya tafi sama. Wa gaba, ina kallon sa har dai ya bace, hatta ma arahu, har dai ban ganin sa. Waji'tu kuma, sai na dawo musu, fa qultu, sai na ce musu, qad fa'altu, na yi fitsarin. Fa kala, sai suka ce, fa ma ra'aiti, me kika gani? Fa qultu, sai na ce, ra'aitu farisa, na ga wani abu, wata halitta ta fito daga jikina kamar wani mahayin doki, muqanna'an, a lullube, ya kharaja minni, ya fito daga jikina, fa zahaba fi sama, ya tafi cikin sama, hatta ma arahu, har dai ba ni iya ganin sa. Kala, sai suka ce, sadakti, lallai kin faɗi gaskiya, kin yi fitsarin. To kin san wannan abin da ya fita daga jikinki? Ta ce a'a. Sai suka ce, zaka imanuki, wannan imaninki kenan. Kharaja minki, ya fita daga jikinki ya tafi sama, don haka yanzu kafira kike tsantsa. To yanzu ne za a yi miki sihiri. Kun ga dai labarin duk da bai inganta ba, wannan gaba sai ka ce ya tabbata gaskiya, dan bai yiwuwa ka yi sihiri ba tare da ka rabu da imani ba. Fa qultu lil mar'ati, sai na ce ma ita wannan matan, to wallahi ma a'lamu shay'an, ni dai gashi dai mun je gurin waɗannan, ga irin abin da suka sa ni nayi, kuma mun rabu da su, don bayan ta yi fitsarin kuma shikenan sai aka rabu. Sai ta ce ma tsohuwar, ni wallahi ma a'lamu shay'an, ni ban koyi komai ba, an kin ce ko in mun je zan iya koyon sihiri da zan iya dawo da mijina, taimakon da zaki bani kenan. Wa ma qala li shay'an, ni ba su ce min komai ba, sun dai ce kawai na rabu da imani na, shikenan kuma sai muka rabu da su. Fa qala, sai tsohuwar ta ce, bala, ina ai kin samu sihirin da kike nema, ai ko riga dama yarjejeniyar kenan, ki bada a baki, kuma haka ne, bai yiwuwa ka samu damar sihiri ba tare da ka rabu da imani ba, tunda har ke rabu da imani to kin samu sihiri. Tsohuwar ta ce mata, lam turidi shay'an illa kana, duk abin da kika yi nufi, ki kulla nufin a zuciyanki, kawai abin zai tabbata, tunda yanzu kin zama riƙaƙƙiyar matsafiya. Ta ce duk abin da na yi nufi zai auku ce ƙwarai. Sai ta ce bari baki misali, ku zai hazal alkama, sai ta kawo alkama, wasu ƙwayoyin alkama ta bata, ta ce riƙe ƙwayoyin alkaman nan. Ta karɓa ta riƙe, ta ce to ina son ki watsa ƴaƴan alkaman nan In kin watsa ki ce shuka ya fito, ki faɗa ki gani. Sai ta karɓi yayan alkama, fa bazartu, na watsa, wa kultu, sai na ce atli'i, shuka fito. Fa atlat, kawai sai ga nan take da watsa waɗannan yayan alkama, sai ga yanan ƙasa ya tsotse har sun ya toho ya hita yana tsira, ina kallon sa, in ji ita wannan mata. Wa kuntu, sai na ce to ahqili alkama, ki kosa, wato ta gaya ma gonar alkama din ya kai ga kosawa. Abin sai ya ce fa ahqalan, sai ga alkaman nan har ta nuna. Sun makultu, sai na ce afriki, to wannan alkama a yi girbin sama. Shikenan sai kai ga an yi girbi. Ya ce IBC a busar ya bushe, afhini, to alkaman nan a niƙa shi man, tana tafi, sai ga alkama ya nuku, a dafa, sai ga abinci ya nuna. Ce a ce fa ta zama riƙaƙƙiyar matsahiya yanzu. Sun makultu, sai na ce to lallai wata halaka ta same ni. Falamma ra'aitu anni la uridu shay'an illa kana, sai na ga cewa duk abin da na yi nufi Allah zai bani, duk abin da nake so nan take sai ya tabbata. Da na ga haka ya faru, su qita fi yadi, sai hankali na ya tashi, wa nadimtu, na yi nadama, na tabbatar lallai ko tunda na samu damar haka na rasa wani abu. Sai ta ce ma Aisha, wallahi ya ummul mu'minin, wallahi ya ke uwar mu'minai, gyatumar masu imani, bi ma'ana matar manzon Allah, kin ga na samu dama ina iya cewa mijina ya dawo min? Ta ce eh. Sai ta ce ma fa'altu shay'an, ban yi hakan ba, saboda ni hankali na ya tashi yanzu, ko tunani na, imani na, ya za a yi in dawo da shi? Wato ta yi nadama, buƙatar ta imaninta. Ce wala af'aluhu abadan, gashi dai ina da damar in yi wannan sihirin amma ba zan iya yin sa ba saboda hangen irin asarar da na yi. To wannan shi yasa na taho, fa sa'altu ashab rasulillah, nake tambayan sahabban manzon Allah da suke can wuri ɗaya da mu. Duk sahabin annabi da na tambaya, wa kulluhum khafa an wato abin da yuftiha, duka sahabban annabi da suke tambaya kowa na tsoron ya ce mata ga fatawar da za ta yi, bima la ya'lamuhu, cewa shi bai isan amsar da zai bata ba. Kowa ta tambaya sai ce gaskiya bai san amsar da zai bata ba, sahabban manzon Allah da suke wuri ɗaya da su. Illa annahu qad qala laha Ibnu Abbas, sai dai Abdullah ibn Abbas aw ba'd man kana indahu, koko a majalisin Abdullah ibn Abbas ta taba zuwa ta yi wannan bayanin. Sai shi Abdullah ibn Abbas yake cewa law kana abawaki hayyaini kai, da kamar a ce iyayenki suna da rai, babanki na da rai ko mamanki na da rai, au ahaduhuma, ko ɗayansu ko dukansu, lakana yakfiyaniki, da kuwa sun isar miki, don inda zaki tsaya ki musu hidima Allah zai iya gafarta miki. Amma matuƙar ba haka ba, ni ban san mafita gare ki ba. Wannan labarin wato sai ana ƙoƙarin a tabbatar da cewa Haruta da Maruta ɗin nan dai suna nan kenan har zuwa zamanin Annabi Muhammad ana yi musu azaba, har ma ga wata mace ta iya zuwa inda suke ta gansu, da fatan ku gane. To shi ma wannan labarin ƙarya ne. Ka duba Ad-Da'ifa a mujallar na 2, shafi na 315. Akwai haɗari dangane da danganta Haruta da Maruta da cewa sun kai ga yin zina ko sun yi wani abu. Na tabbatar muku cewa Haruta da Maruta mala'iku ne, wajibi ne duk musulmi yarda. Akwai littafin al-Imam Suyuti da ake kiransa Al-Haba'ik fi Akhbaril Mala'ik, a shafi na 252 yake cewa wal jawabu an qissati Haruta wa Maruta annaha, duk labarin nan da kuke ji inda ya shafi Haruta wa Maruta, inji al-Imam Suyuti, ya ce lam yurwa fiha shay'un la saqimun wala sahihun an rasulillah. Babu riwaya guda da aka taɓa bayarwa, riwayar nan ingantacciya ko kuwa ma mai rauni, a jingina ta da manzon Allah. Duk labarin da za ku ji in dai akan Haruta da Maruta ne, tabbas ƙarya ne, bai haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shine al-Imam Suyuti yake cewa innal muslimina ajma'u, musulmai sun yi ijma'i tun daga kan sahabban annabi, ala annal mala'ikata mu'minuna, cewa mala'iku gaba ɗayansu masu imani ne, fudala, mala'iku baki ɗayansu masu daraja ne. Haka nan Alqadi Iyad ya faɗa, wanda Imam Suyuti ya ɗauko magana sai ya sa a cikin littafinsa Al-Haba'ik. Waɗanda suka ce labarin nan ƙarya ne suna da yawa a tarihin musulunci. Akwai Ibn al-Jauzi a littafinsa Al-La'ali'ul Masnu'a, mujallal na farko, shafi na 82, Wanda Ash-Shihabul Iraqi a cikin Ruhul Ma'ani, littafin tafsirin Ruhul Ma'ani, ka duba mujallar na farko shafi na 341, yake cewa mani ita qada fi Haruta wa Maruta annahuma malakani yu'azzabani. Duk musulmin da ya kudurta cewa Haruta da Maruta mala'iku ne kuma ana musu azaba ala khati'atihima, saboda sun yi zunubi, sun yi kafirci, ko sun kai ga yin zina, duk wanda ya kudurta cewa labarin nan gaskiya ne, fa huwa kafirun billahi alazim, wannan mutumin ya kafurta. Me yasa aka ce ya kafurta? Saboda ya warware maganar Allah tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya tabbatar da cewa su mala'iku ba su saba mara. Alqabi iya, ka duba littafin Ashifa, shi ma haka nan ya ce waɗannan labarai gaba ɗayan su babu wanda ya tabbata. Kamar tafsirin Ibnu Kasir, in ka duba a fassarar wannan aya zaka gani shi ma ya tabbatar da kuma littafin sa Al-Bidaya wan Nihaya, mujallal na farko shafi na 37, da Al-Isra'iliyat, littafin Al-Isra'iliyat wal Mawdu'at, shafi na 159, malamin shi ma ya tabbatar da cewa wannan labarin ƙarya ne. Don haka duk inda ka ji labarin Haruta da Maruta, ka tabbata ƙarya ne. Amma babu ko shakka mala'iku ne da Allah ya saukar su karantar da sihiri. Yaya suka karantar? Wannan ka barwa Allah abinsa. Cewa mala'ika har ya kai ga zina, cewa mazinaciya an ɗaga ta an kai ta sama, an ɗaukaka ta kenan. Kun ga labarin ma yana saba tunanin ɗan adam. Akwai wasu ruwayoyi, kamar misali hadisin Sayyidina Ali wanda yake cewa qala Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa la'anallahu az-zuhra fa innaha hiya allati fattanat al-malakaini Haruta wa Marut. Allah ya la'anci Zuhura, ita ce ta fitini mala'iku biyu na Haruta da Maruta. Wannan hadisin shi ma bai inganta ba, yana cikin Ad-Da'ifa, hadisi na 913. Sannan akwai wata riwayar ta Abu Darda, tana cikin littafin Imam al-Baihaqi a Shu'abul Iman, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ihzaru duniya, ku kiyaye duniya, fa innaha asharu min Haruta wa Maruta, duniya ta fi Haruta da Maruta ƙwarewa wajen sihiri. Wa Annabi ya faɗi haka, wannan ma ƙarya ne. Hadisin yana cikin Ad-Da'ifa, hadisi na 34, da Mizanul I'tidal na Imam Zahabi a mujallar na 4 shafi na 522, yake cewa hadha hadisun munkar, wannan hadisin hadisi ne mara kyau kuma ƙarya ne. Don haka wajibi ne musulmi ya zamanto yana da ƙudurta cewa mala'iku halittu ne masu daraja, kamar da al-Imam Suyuti ya faɗa, saboda ayoyin Qur'ani da yawa da suka yi mana bayani, kamar misali aya ta 19 ta Suratul Anbiya da Allah yake cewa walahu man fis samawati wa man indahu.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستكبرون ولا يستحسرون.
Wala yastahsirun. Yusabbihuna al-laila wan nahara.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allah ya ce walahu man fi samawati wal ardi, abin da duk yake cikin sama koko halittar da take cikin sama. Na'am, an kawo man. Walahu man fi samawati wal ardi, walahu man, waɗanda suke cikin sammai, wal ardi, waɗanda suke cikin ƙasa, bi ma'ana mala'iku da ke cikin sammai da halittu da ke ƙasa, duk suna duka mallakar Allah ne. Wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi, mala'iku da suke wajensa kuwa ba sa girman kai wajen bautansa. Bai yiwuwa Allah ya ce wa mala'ika yi kaza, mala'ika ya yi gardama da Allah. Kun ga Allah ya ba su kyakkyawan shaida cewa ba su girman kai, kuma Allah ya tabbatar da cewa yusabbihuna al-laila wan nahara, suna tasbihin Allah dare da rana, la yafturuna, ba sa gazawa. Can Allah ya ce wala yastahsiruna, ba sa kosa wajen ibadarsa. Sannan a ce kuma an samu wani lokaci da mala'iku suka yi gardama da Allah, kaga wannan kissa ta zama ƙarya don ku ta saba ayar Qur'ani. Haka nan a Suratul Anbiya har ilau dai wata ayar Allah ke cewa wa qalu ittakhadha ar-rahman waladan.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
La yasbiqunahu bil qawli.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, ya ce akwai Larabawa da ke cewa Allah ya riki da, ko Kiristoci da suke jingina samuwar da ga Allah, Su ce Allah yana da ɗa, Allah ya ce subhanahu, tsarki tana gare shi. Bai yiwuwa Allah ya riƙe ɗa, bal ibadun mukramun. Allah ya ce sai dai mala'iku da ake cewa ‘'ya'yan Allah, a bayinsa ne, bayinsa ne waɗanda suke da daraja a wajensa. Don Larabawa suna cewa mala'iku ‘'ya'yan Allah ne mata, ta'ala Allahu an qaulihim uluwan kabira. Shine Allah yake ƙaryata su, ce a'a, sun ce yana da ɗa, ba ‘'ya'yansa ba ne mala'iku, bayinsa ne. Sai Allah ya ce mukramuna, waɗanda ake darajawa, wato masu daraja a wajen shi. Kun ga mala'iku suna da daraja gaba ɗayansu. Da a ce akwai wani mala'ika guda da ya fanɗare, da Allah ya ware shi ko? La yasbiqunahu bil qawli, ba sa tsere ma Allah ta wajen magana, ba su faɗin wata kalma wadda ta wuce umarnin Allah. Wa hum bi amrihi ya'maluna, kuma duk abin da suka aikata da jikinsu to suna yin sa ne bisa umarnin Allah. Ba su faɗin wata kalma su riga Allah, bi ma'ana kafin umarnin, kafin izinin Allah su furta wata kalma, bai yiwuwa. Sannan kuma ba sa tsere ma Allah ta wajen aikin su, duk abin da suka aikata zaka tarar da umarnin Allah akai. Ya alamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yashfa'una illa liman irtada.
ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Allah ya ce ya alamu ma baina aydihim, yana sanin abin da ke gaban su, wa ma khalfahum, da wanda ke bayan su, wala yashfa'una illa liman irtada. Kusan mala'iku za su yi ceto a kiyama, suna cikin wato waɗanda Allah zai ba su dama su yi ceto a ranar tashin kiyama. To amma ko ceton da za su yi, ba su da damar yin ceto sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Wa hum min khashyatihi mushfiquna, kuma su saboda tsananin tsoron Allah, mala'iku wato a cikin firgita suke, a cikin razana suke. Kun ga waɗannan ayoyi duka suna ba da siffofi na kamala ga mala'iku. Don haka malamai suka yi ittifaki, in ji al-Imam Suyuti, innal